الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da kuma muna cikin babin Ubangiji ta'ala ya siffanta kansa da wasu siffofi a cikinsu. Za mu tashi wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala: wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Wa ahsinu, ku kyautata, ku kyautata imaninku da ihsinin, Allah ta'ala yana son masu kyautatawa. To wannan ayoyin dukkaninsu waɗanda za mu karanta yau suna tabbatar mana da soyayya, cewa Allah yana son abu kuma yakan ƙi abu, kamar yadda za mu zo akan ayoyin da suke ko hadisan da irin son da ya dace da darajarsa da girmansa. To a nan Ubangiji ta'ala ya ce yana son masu kyautatawa, masu kyautata imani da ibada da halaye. Idan an ce ihsan, shine kyautata dukkan abin da Allah ta'ala ya umarce ka da shi. Illazina ahsanul husna wa ziyada. Waɗanda ɗabi'unsu da mu'amalansu da jama'a, sakamakon su aljanna ne da kuma daɗi. Wato bayan an saka musu da aljanna, za a saka musu da wani daɗi kuma na wani sakamakon na musamman, wanda shine ganin Ubangiji ta'ala, kamar yadda manzo Allah sama ya fassara ce a cikin hadisin Muslim. Saboda haka yarahu almu'minuna bin ghairi kaifin wa tashbihin wa darbin lil misali wa yansawna an-na'ima idza ra'awhu fa ya qusurana ahli al-i'tizali. Ba ɗaya saboda ganin Allah ya fi ni'imar aljannan daɗi. To wannan waɗanda suka kyautata addinin su su ne za su samu wannan sakamako. Sannan abu na biyu, ku kyautata ibadan ku. Kyautata ibada shine ka yi ta yadda Ubangiji ta'ala ya umarce ka kai. Ai sallah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah. Ka yi ta yadda shari'a ta zo da ita. Zakkan ka ka yi ta yadda shari'a ta ce ai. Fi ko wajen bayarwa. Haka nan aikin haji, haka azumin Ramadan, haka dukkan wasu ibadu da Ubangiji ta'ala ya umarni da su, sawa'un wanda za a yi da gabbai ne ko wanda za a yi da harshe, kamar zikirin Allah da karatun Alƙur'ani. Ka yi shi yadda shari'a ta ce a yi, to shine ka kyautata shi. To yakan daga cikin abin da zai sa ka kyautata ibadanka shine lokacin da kake ibadan ka yi ta kamar ma kana ganin Allah subhanahu wataala. In wannan bai samu ba, to ka ji fa a ranka lalle Allah yana ganin ka. Ba za ka ha'inci Allah ba subhanahu wataala idan ka sa wannan a ranka. Shi yasa mala'ika Jibril da ya tambayi manzo Allah sama dangane da ihsani, ya ce fa akhbirni al ihsan, menene kyautata ayyuka? Sai ce al ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani shine ka bauta Allah kamar kana ganin sa. In ko baka ganin sa, to ka ji a ranka cewa yana ganin ka. Martaba ta biyu kenan. Ko da mutum ne a nan duniya ya saka aiki ya tsaya kana ganin sa kana aikin, zaka kyautata shi fiye da in baya nan. Kana ganin sa yana ganin ka, ko kuma ka san yana ganin ka ko da baya gaban ka, ko ta hanyar ko ta kyamara ko daga nesa, zaka kyautata aiki. To don kana son ka kai wannan ta'ala, ka halarto da wato Ubangiji ta'ala a zuciyanka cewa gashi kana ganin sa yana kallon ka lokacin da kake ibada. To zaka zama daga cikin masu kyautayi, wato masu kyautata aiki, wanda za a saka musu da aljanna da kuma ganin Ubangiji subhanahu wataala a aljanna. Wannan kyautata ibada shine wato matsayi na akwai al-islam, akwai al-iman, akwai al-ihsan. Al-islam shine al-istislamu zahir lillahi azza wa jalla. Ka miƙa wuya na zahiri, kowa ganka ya san musulmi ne kai, kana ganin ka kana yin sallah, kana kaza, kana kaza. Allah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma ramadana wa tahujja al-bayt. Ne musulunci ka shaida babu bauta da gaskiya sai Allah, shine ashhadu an la ilaha illallah, kuma ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kai sallah, azumi, zakka, aikin haji. To sai tambaye shi dangane da imani, ya ce al-imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari. Yani imani shi kai imani da Allah da mala'iku da manzanni da littattafai da ranar lahira, kai imani da kaddara alkhairinsa da na sharrinsa mai daɗi. To sai tambaye shi kuma ihsani shine kyautata wa'annan abubuwan gaba ɗayan su, kyautata imani da kyautata ayyuka. Yace to ka bauta Allah kamar kana ganin sa, in kuwa ka bai samu ba.
To kai bautata Allah, ka san cewa Allah yana ganin ka, kana da yaƙini, ka halarto a zuciyanka haka. Shi ma nan Ubangiji ta'ala ya yi umarni da shi, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, ka kyautata kamar fuskoki guda uku suka fi bayyana. Shine akwai bazlun nada da kafful adha da talaqatul wajh. Ka zama mai kyauta, ka zama mai kame cutarwansa ga barin mutane, baka cutar da kowa. Kaga kyakkyawar mu'amala ne ga mutane. Shi yasa ita wannan ayan kafin Ubangiji ta ya ce wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, ku kyautata Allah na so mai ce wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ku ciyar da dukiyanku fi sabilillah, kai kyauta, kai sadaka, ka bayar don ɗaukaka addinin Allah. Sai menene jefa kai a halaka? Shine kar ka zama marowaci, ya zama baka bayarwa. An ce ka bayar fi sabilillah, to idan baka bayar ba to ka jefa kanka a halaka ne, zahiran wa baɗinan. Idan ka zama marowaci to Allah zai kama ka da wannan laifi na rowar ranar alkiyama. Ka ce a ciyar fi sabilillah, ya yi tsananatawa a cikin Alkur'ani. Sannan a nan duniya kuma ka jefa kanka a halaka, shine baka da nitsuwa, baka da kwanciyar hankali. Ko da ko a zahiri ana ga kana ci kana sha, Allah sai ya ɗora maka kuncin zuciya da damuwa. Galibin damuwoyin masu kuɗi rowa ne yake jawo shi, daɗinsa babu kwanciyar hankali. To shi yasa Allah ta'ala ya ambaci ruwa da halaka, ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, ku cikin halaka, kar ku zama masu ruwa waɗanda ba sa bayarwa. To shine ya ce wa asinu inna Allaha yuhibbul muhsin, ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Sannan na biyu shine kaffu da adha, kar ka cutar da kowa, kar ka ha'inci wani, kar ka zalunci wani, kar ka ci masa mutunci, kar ka zudda jininsa, kar ka ci dukiyansa. Duk wani nau'i na cuta ka kame, kar ka zama sharri a cikin jama'a, ha'inci a cikin al'umma. Ubangiji ta ce innal ladina yuzuna Allah wa rasulahu thumma lam yatubu, abun ya aya take ne, abun walladina innal ladina yaqulu walladina yuzuna almu'minina wal mu'minati bighairi ma iktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Waɗanda suke cutar da muminai maza da muminai mata ba tare da laifin da suka, ba tare da sun musu wani laifi ba, sun kirkiri ƙarya da kuma babban laifi, sun ɗauki babban laifi mai girma. Allah ta'ala sai ya kama su da wannan. Kuma Allah bai zai yafe maka ba in ka cuci wani, sai dai kun shine talaqatul wajh, wato shine wato sakin fiska. Wannan kuma duk a mu'amala shine na farko wanda zaka daɗaɗa mutane da shi. To ka nuna masa kana son sa, kuma ka daraja shi, ka girmama shi, ka ɗauke shi mutum. Amma idan ka ɗaure fiska to ka nuna ba ka yin mutum kenan, to ko bai zai ji daɗin ka ba. Shine ba shi yake cewa sakin fiska shimfiɗa, dan ka yi bako ka shimfiɗa mata tabarma ka ɗaure fiska, aikin banza kai. Da sake masa fiska kai dariya, kai sannu da zuwa, kai fara'a, ya zauna duk inda ya ga dama ya fi masa akan ka shimfiɗa masa tabarma ka ɗaure fiska. To sai abin da za a gani, duk wanda ka sake fiska sai ya ji wani sanyi a zuciyarsa. Shi yasa manzo sama ya ce la taqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Kar ka rena aikin alheri, ko da ka dan uwanka ne ka sake masa fiska. Uwanka murmushi in ka gan shi sadaka ne, za a baka ladan sadaka. Ɗabi'u sai su biyo baya, kyawawan halaye. To Allah ta'ala sai ce inna la yuhibbul musinin, Allah yana son masu kyautatawa. Wato sakamakon duk wani mai kyautata imaninsa da ayyukansa da halayensa da ɗabi'unsa shine Allah ta'ala ya so shi. Idan Allah ya sauka kuwa, wannan wata daraja ce babba, martaba ce mai girma, Ubangiji ta'ala ya sauka. Domin sun ce laysa sha'nu an tuhibba, innama sha'nu an tuhabba. Ba wai kana son wani ba, yana son ka. Ka san Hausa sun ce son wanda baka so mabudin wahala ne, son wanda ba son ka kai, son maso wani ko? To shine wanda ba son ka. Kamar mace ce kana son ta, ita kuma tana son wani. Kai ka ji kana son ta, ita kuma wani take so, kaga wahala ta same ka kenan. Ulliktuha aradan wa ulli, yana iya zama hawa uku ma. Kai kana son ta, ita kuma ba kai take so ba, wani take so, shi kuma wancan wata daban yake so ba ita. Duk kun shiga cikin wahala kawai.
To amma duk wanda kake so in yana son ka kuma, to kaga nan ne inda abun yake. To ba wai ka zama dan gata, amma Allah na son ka, ita ce babbar magana. To wannan ayan tana gaya mana hanyar da za ka bi Allah ya so ka shine ka dinga kyautata imaninka da ibadanka da halayenka da mu'amalarka da jama'a, sai Ubangiji ta'ala ya so ka. To wannan ayan tana tabbatar mana da siffan maha. Sai aya ta gaba ya ce wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala, wa aqsitu inna la yuhibbul muqsitin. Adalci a cikin al'amuran ku gaba ɗaya. Inna la yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Saka su masu adalci sakamakon su shine soyayyar Allah. Allah zai so su. To Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana adalci. Shi adalci wajibi ne, shine ka bawa kowa abun da ya cancanta, ka bashi haƙƙinsa. Ala zulmun azim, shirka zalunci ne babba. Domin me? Ya Mu'azu, atadri ma haqqullahi ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qala an ya'buduhu wa la yushriku. Qala wallahu rasuluhu alam. Qala an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayan Allah shine su bauta masa, kada su masa shirka. In ko sun masa shirka, to ba su masa adalci ba, dan sun ɗauki haƙƙinsa sun ba wani ko haƙƙinsa. Inna shirka la zulmun azim, zalunci ne babba. Ko Ubangiji ta ala ya maka ni'ima sai ka ƙi ka gode masa, baka masa adalci ba. Saboda haka wajibi ne kuma ka yi wannan. Shi yasa Allah ta'ala in baka gode mar ba sai ya ɗanɗana maka kuɗanka. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. In ka gode ya ƙara maka, in ka buturce baka gode ba kuma ya ce azabansa mai raɗaɗi ne, mai komai arzikinsa komai mulkinsa, bai da nitsuwa. Sai Allah ya cire masa nitsuwan, ya dinga shan wahala, wahalan da ta fi ta talaka. Duk neman da Allah ya maka na ilimi ne ko na mulki ko na dukiya ko na lafiya, ka gode wa Allah ta'ala akai. In ko baka gode masa ba, Allah ya ce azabansa mai tsanani ne. Wato sai ka sha wahala a nan duniya, za ka ji jiki, ko dai jin jiki na zahiri ko na baɗini, zuciyanka za ta dinga tafarfasa, za ka wahala. Sannan yana daga cikin azaban da Allah ta'ala zai yi wa mutum in bai gode masa akan ni'imomin da ya buɗe masa ƙofar wahala. Jawabansa su tarwatse, kamar yadda ya zo a hadisi, don da duniya ne a gabansa kawai Allah sai ya tarwatsa masa al'amuransa. Wanda kuma lahira ne a gaban ta zo masa, abin da Allah ya kaddara masa nan dole sai ya same shi, ko ina gudunsa ne. Wanda ko duniyan kawai ya sa a gaba sai Allah ya tarwatsa abubuwansa, ya buɗe masa ƙofar wahala. Kullum yana cikin wahala. Ga shi ai ni'iman, ga arzikin, amma kuma yana cikin wahala. Kuma duk yanda kai baka yi saka tsamo da shi ba, abinda zai tsamo da shi daga wahalan shine kyau. Domin me? Domin kai ma kana son su maka mu'amala mai kyau. To tunda kai kana so amma mu'amala mai kyau, me yasa zaka yi wani mu'amala mara kyau? Kaga baka yi wa kanka adalci ba, baka yi musu adalci. Muzahzaha anin nari wa yudkhal aljanna falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى منه. Duk wanda yake son a nisanta shi daga wutar jahannama a shigar da shi aljanna, to mutuwarsa ta zo masa yana mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana yi wa mutane abin da yake son a masa. Kaga ba za ka so a maka sharri ba, to kar kai wani sharri. Mu'amala da adalci, ba mu'amala da zalunci ba. Shi yasa manzo sama ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imani ka bai cika sai ka so wa dan uwanka abin da kake so a kanka, shine kai adalci kenan. Amma in kaga mutum ya zama mai hasada, to azzalumi ne, shimar wani ta gushi, ko ya zama mai kiyashi kada wani ya samu wani abu, shi yana so ya samu ba so wani ya samu. To wannan duka rashin adalci ne, kuma zai wahalar da kai a rayuwa. A zahiri ana ga kana jin daɗi. Ya zo manzo sama ya ce innakum lan tas'u an-nasa bi amwalikum walakin yas'uhum minkum bastul wajhi wa husnul khuluq. Manzo sama ya ce ba za ku iya gamsar da mutane ta kare ma inda kowa zaka bashi. To amma zaka iya wadatar da mutane da sakin fiska da kyawawan ɗabi'u. Ɗabi'unka yanzu in ka sake wa kowa fiska, wannan zai kyawawan ɗabi'unka, adalcinka, kyautatawanka, amanarka, haƙurinka da sauran abubuwa, sai ka amfani mutane da shi. Amma kuɗinka, Ko kai wane ne, in za ka dinga ɗiba ka ba wannan, sai wani ya ce baka bashi ba. Wani na bayarwa ba riƙo yake ba, haka ɗabi'a ita ma kana mutum zai amfana da ɗabi'unka, kuma ɗabi'un suna tare da kai, ba ƙwace maka su zai yi ba, ba karɓan su zai yi ba. Har a cikin suratul Nahl, Ubangiji ta ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fashai wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah ta'ala yana umarni da adalci, kenan adalci wajibi ne. Yana umarni da kyautatawa, ka kyautata taimakawa ƴan uwa, danginka, ya zama kana kyautata musu, wajibi ne. Sannan yana hana zalunci, kuma yana muku wa'azi ku gargadu akan wannan. Saboda in dai baka da adalci to kai azzalumi ne. Idan baka isani to kana munana ne, kana aikata munkar ko alfasha. Idan baka kyautata ƴan uwanka to kana hadisi qadi'ur rahimi la yadkhulul janna, me yake zumunci ba zai shiga aljanna ba. To wajibi ne mu zama adalai. A cikin Musnad na Imam Ahmad, fi dunya ala manabira min yawm alqiyamati ala manabira min nurin an yamini Rahman wa kilta yadayhi yaminun alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu. Masu adalci a nan duniya, to ranar alkiyama za a dora su akan mimbari, kowa ya gansu suna sama, suna daman Ubangiji ta'ala. Na ta'ala ce duk hannan a ce wannan shine wani dan wani, Allah ya bashi wani matsayi ko wani jagoranci wanda sai a daga darajansa, ko alƙali ne shi, ko shugaba ne shi, ko kuma yana jagorantar wasu al'umma, ko a gidansa, ko a wata ƙungiya, ko a wani abu. Sai Allah ya daga darajansa sama, kowa ya gan shi, a ɗaukaka darajansa, ce wani dan wani adali. To kaga tun a taron alƙiyama ma wannan ayan tana tabbatar mana da siffan Ubangiji subhanahu wataala ta mahabba, cewa Allah yana so, da ya ce inna Allah yuhibbul muqsitin, sai Allah ya sauka. Shaykh Isami Taymiyya ya ce wa qawluhu, da faɗin sa, famastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allah yuhibbul muttaqin. Famastaqamu lakum, abinda kafurai suka daidaita muku na alkawari a kansa, to in sun cika alkawarin da kuka yi da su, to kuma ku cika musu wannan alkawarin. Inna Allah yuhibbul muttaqin, Allah yana son masu tsoron Allah. Wannan ayan tana magana akan alkawari da su, a kulle yarjejeniya babu yaƙi tsakaninsu da musulmi. Allah ta'ala ce in sun cika wannan alkawarin ba su warware ba, to kuma kar ku warware musu. Kenan in sun warware kuma sai ku warware, kamar su yaƙe ku, su zo su walakanta ku ko makamancin wannan. To wannan suna ake ce musu al-mu'ahadun. Farkon ayan, kaifa yakunu lil mushrikina ahdun inda Allah yuhibbul muttaqin. Allah ta'ala ce to taya ma za a ce wai su mushrikai suna da wani, saboda in sun muku alkawari ma to suna kulle warwarewan a zuciyansu, a zuciyansu kawai a lallaba a tafi ne, in sun samu dama za su warware wannan alkawari. Allah ta'ala ce sai dai waɗanda kuka yi alkawari da su a Makka, to wannan in sun riƙe wannan alkawarin to ku ci gaba da riƙe shi, in sun warware kuma to sun warware kawai, ba za a ci gaba da riƙewa ba. Ana ko ya faru a sulhul Hudaybiya, an yi sulhu warware, an yi umratul qada, umra an da su warware. Shi yasa a shekara ta 8, shekara ta 6 aka yi sulhu. A shekara ta 8 bayan shekara 2 suka warware, sai aka ji fatahu Makka. To kaga sun warware, da ba su warware ba shekara 10 ba za a yi yaki da su, amma su da kansu suka warware. To in sun warware ko shikenan, kamar yadda Ubangiji ta faɗa cikin suratul Tauba, wa innakathu aymanahum min ba'di ahdihim wa da'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum. Idan suka warware alƙawarin da su ba su da alƙawari, la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma, ba za su iya kiyaye alƙawari ba. To sai Allah ta ce inna, wato in kana da tsoron Allah sakamakon ka shine Allah ya soka. Kaga tsoron Allah yana sa Ubangiji ta'ala ya so mutum. In Allah ya sauka to ka gama samun rabo duniya da lahira. A duniyan Allah ne mai bayarwa, a lahiran ma haka ka samu babban rabo. Wannan shine sakamakon dukkan wanda yake jin tsoron Allah. Wannan kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul Nahl, inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da masu tsoron Allah da masu kyautata imaninsu da ayyukansu, ma'ana yana tare da su da taimakonsa da kulawansa. Idan Allah yana son ka tun a duniya zai kula da kai, al'amuranka Allah ne yake jagorantansu, shi yake jibintansu, shi yake seta maka su, kawai sai kaga abubuwan na tafiya cikin nitsuwa da kwanciyar hankali. Saboda ka zama ɗan gatan Allah, mai wayan ne ya kashe ta mana, Ka zama ɗan gatan Ubangiji subhanahu wataala. To Allah yana son masu tsoronsa. To ta ya zaka samu wannan soyayya? Shine tsoron Allah. Me tsoron Allah? Shine imtithalu awamirillah wa shinabu nawahi. Abinda Allah ya ce ayi kayi, abinda ya ce a bari ka bari, abinda Allah yake so kayi, abinda baya so ka bashi. Shi yasa aljanna ma gaba ɗaya tsoron Allah shine yake shiga aljanna. Kuma hatta ibadan da kake yin ba tsoron Allah ba ta karɓu ba. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Masu tsoron Allah, Allah yake karɓan ibadansu. Ka ji sai ce wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala, inna la yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah yana son at-tawwabin, masu yawan tuba, wa yuhibbu al-mutatahhirin, kuma yana son masu tsarki wanda suke tsarkake jikinsu daga najasa. Allah ta'ala yana son masu tuba. Sai ce at-tawwabun, siga ce ta mubalaga. In sun laifi za su tuba, in sun laifi sai su tuba. Menene tuba? Shine komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Da ka kauce hanya kana saba Allah, to yanzu ka bar sabon Allah ka da zuwa ga da'ar Allah. Shine ma'anan at-tauba, ma'anan sa ar-ruju'u ila Allah, ar-ruju'u an ma'siyati Allah ila ta'ati Allah. Ko to at-tauba yana da bambanci da alis, Allah ya gafarta maka. Tauba kuma bayan ka nemi gafaran ka bar sabon Allah kuma ka dawo kan da'ar Allah. Domin idan baka samu, wato ita tauba istighfari ne da kuma inaba, koma zuwa ga Allah. Inda mutum zai laifa kan wannan laifin, da'a ya cike wannan gurbin da yi wa Allah ta'ala biyayya da ibada, to ai saƙon Allah ba da gurbin zama, kullum zuciyarsa tana tare da Allah. Shine inaba kenan, wa anibu ila rabbikum. To shine tauba. Tuban gaskiya shine idan da kai mutumin banza ne, to a gaba ka wajen kuma ka dawo cikin mutanen kirki. Kana zina, kana sata, sai ka daina, amma ba a ganin ka a masallaci, baka sallah, baka kai, to ai baka babu ina ba kenan. Tuban ka wannan ai yanzu nan zaka koma wancan laifin. Ba za don baka da wani rigakafi na da'a wa Allah ta'ala da zai hana ka koma wancan laifin. To Ubangiji ta'ala yana kiran mutane zuwa ga tuba, kuma Allah yana son masu tuba. A sai tuban tuba ko laifi dubu nawa kai, Allah ta'ala zai yafe maka. Dan ya ce yabna adama law balaga dhunubuka anana as-sama'i summa saffartani laghafartu laka wala ubali. Da zunubin ka zai kai girgijen gizagijen sama ko zai tabo sama saboda girma, da sai in gafarta maka. In dai ka nemi gafara na zan gafarta maka, ba zan kula ba, in ji Ubangiji ta ala hadisi kudusi. Yace yabna adama law laqitani bi qurabil ardi khadaya la laqituka bi qurabiha maghfira. Inda zaka haɗu da ni nan da laifuffuka ne, ko zan haɗu da kai da cikin ƙasa da gafara. Matikar ba kai wa Allah shirka ba. In man kai wa Allah shirka, Allah ba zai gafarta maka ba, in dai shirka ne. To mu tuba zuwa ga Allah ta'ala. Manzala sama ya ce mutum yakan yi tuba sai ya sake komawa zunubi, sai ya sake tuba, sai Ubangiji ta'ala ya ce bawa na yayi laifi, ya san ni ne mai kama mutane da laifi. A sabon Allah kana astaghfirullah, sa wannan isgilanci ne, isgilanci kake wa Allah. Kana mari mutum kana cewa kai haƙuri, sai ka wanke shi da mari, da Allah kai haƙuri, kaga isgilanci kake yi. In dai tuba ne na hakika, ba za ka dinga sabon Allah kana, sai dai ka bar sabon Allah sai ka tuba. Sannan da niyan bai zai sake komawa, wa niyyatu Allah ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya min umri, bai zai sake komawa. Wayannan sharuɗan tuba su ne, to amma fa biyun za su iya shiga cikin guda uku. Suka ce na farko shine al-ikhlas, wato ya zama tuban don Allah ya yi ta, ya zama abin da ya sa ya tuban tsoron Allah ne ya ɗauke shi ya sa ya tuba da fatan samun rahamar Allah. To ai wannan ya shiga cikin nadama, ya yi nadama, ka kaga tsoron Allah ne ya sa shi da na sani me yasa ma ban yi wannan laifin ba, me yasa yi wannan laifin kai, me yasa yi wannan laifin. Kafin a kulle ƙofar tuban ne ka tuba. Don akwai lokuta guda biyu da ake kulle ƙofar tuba. Shine a lokacin da ka zo gargara kana mutuwa, Allah bai zai karɓi tuban ka ba. Ga mutuwa nan ta zo maka ana zare ranka. Manzo sama ce inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Allah yana karɓan zo makoshin sa ba, makogoron sa ma. In ya zo shikenan, ba maganan imani. Sannan na biyu, idan rana bata fito ta yamma ba, idan ta fito ta yamma ba za ka karɓi tuban. Billaili li yatuba musii'un nahari wa yabsutu yadahu bin nahari li yatuba musii'ul layli hatta taqlu'a ash-shamsu min maghribiha. Allah yana shimfiɗa hannunsa da rana da dare da wanda ya laifi da rana ya tuba, yana shimfiɗa hannunsa da dare da rana da wanda ya laifi da dare ya tuba, har sai rana ta fito ta yamma, daga nan sai a kulle kofan tuba. Sai imani, kowa zai ce ya yi imani, ya ga kiyaman za ta tashi, kowa ya tuba, amma ba za a karɓi tuba ba.
Wadhalika yawma la yanfa'u nafsun imanaha, yawma la yanfa'u nafsan imanaha fi imaniha khair. Inda baka yi imani ba ya wuce, inda baka wani aikin alkhairi ba shikenan. Ba za ka karɓi komai naka ba. Ah, Fir'auna ma da ya ga wahala ai ya musulunta ko? Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Sai da banu Isra'ila suka yi imani da shi ya musulunta. Allah me ya ce masa? Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu kangare ka ce kai Allah ne ma. Sai kuma yanzu ka ce zaka tuba? Ina ba za ka karɓi tuban ma. Lokacin da ya zo yana tuban, an ce mala'ika biyu da ya je yana tuban sai ya ɗauko taɓo ya maka masa a bakinsa don kar ya ta maimaitawa ma Allah ya ji tausayin sai karɓi tubansa. Sai ya sa masa taɓo a sama. Amma ya tseratar da jikinsa kawai ba rai don ya zama aya. Al-yawma nunajjika bi badnika litakuna liman khalfaka aya. Dan wani zai shakkan anya fir'auna zai gani har yanzu gawan tana nan ana kallon ta a Ramses. Saboda haka aya ce, ba wanda zai gagari Allah subhanahu wataala. To ka tuba tun kafin lokacin tuban ya wuce. Gaggawa ake yi. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka arduha as-samawati wal ardu idal mutuban. Idan baka sani ba ko yaushe mutuwa za ta iya kauce ka. Badiru bit tauba min qabli an yakhtifakum al-maut. Mutuwan cikin bami. To kaga tuban kawai gaggawanta zaka ne, baraka ce a bari bari sai gobe ko shine mai adari ya ce wannan yana daga cikin alaman tabewa. Alaman tabewa kenan, ka ce sai an jima ko me, ka tuba ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya ƙi to zai haɗu da fushin Allah. Sai wa inni la astaghfirullah fil yawmi aksara min 70 marra. Ina istighfari a yini fiye da sabu ilaihi fil yawmi 100 marra. Ina istighfari in tuba zuwa ga Allah sau 100. Shi fa bai da laifi, an gafarta masa. Liyan ghafira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. An riga an gafarta masa, amma ina istighfari. A hadisi ingantacce, kullukum khata'un wa khairul khata'ina taw. To tunda ko baka ba ka rabu da laifi ba, ƴan ƙanana ƙananan nan dai, to ka lizimci istighfari. Don istighfari Ibn Jawz ya ce sabunul usa, sabulun jikinka ne. Idan kai mutumin kirki ne kuma kana istighfari, zai ƙara maka lada, zai ƙara maka albarka a rayuwanka, zai ƙara maka kusanci zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Amma dai bara a rasa dai wasu ƴan matsaloli ba ko yaya ko yaya. Ibn Qayyim ya ce sabulu ne na masu sabon Allah, shi kuma tasbihi turare ne na masu yi wa Allah da'a, kanshi zaka dinga yi. To sai ka fi yawaita tasbihi, girmama Ubangiji ta'ala da tsarkake shi. In kai mai nisantan sabon Allah ne. To duk wanda ya lizimci istighfari zaka ga akwai nitsuwa a cikin zuciyarsa da walwala. Duk wanda ya lizimci istighfari, duk damuwansa Allah zai bashi mafita. Astaghfirullah, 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 ko astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. In bakin ciki ya dame ka kare sa yanda za ka yi, ka lizimci istighfari. Kana istighfari, kana karatun alqur'ani, ka gani. Idza kunta fi hammin wa gammin wa karbatin faqra kitaballahi tanju min alhammi. Kana karatun qur'ani, kana damuwan ta tafi kawai. Amma za ga wani yana cikin kunci, ga magani nan a tare da shi, yana cikin kunci kuma baya tuna yayi wannan abun. Shikenan kullum ba zai rabu da kuncin sa ba. Ka koma zuwa ga Allah ta'ala ka gani tsuwan da zaka samu a rayuwarka. Allah ya samu dace. Mu'mini shi kafiri cikin najasa yake koyaushe, don baya tsarki. In ya fi tsarin sa ba ruwansa da neman buta ko wani abu da zai goge. Ba kuna ganin su ba kan hanya? Mutumin da zai nuna maka shi wayayye ne, ya san duniya, amma zai zo ya yi fitsari ya karkaɗe fitsarin, ya taɓa hannunsa, ya taɓa kwanta, yana yawo da ita. Amma kai kuma mumini musulmi, in baka samu ruwan tsarki ba, duk fitsarin da kake ji ka shiga damuwa, sai dai lalura ka nemi foge. In shine kullun cikin tsarki yake. To Allah yana son muminai masu na najas, najasa ne da masu ta ma'ana, kuma hissan din a zahirin ma ba sa rabuwa da najasa din a zahirin ma. In dai sun yi wanka suka, duk inda zai fitsari shi ba ruwansa, da mazansu da matansu gaba ɗaya, da mazansu da matansu. In mai irin wanka da bahon nan ne, dama ya ba haya, fitsarinsa bai yi tsarki ba, sai zo ya cika ruwa a bahon kawai, zo ya shiga ciki ya wanka haka, kaga ya ƙara dagula ruwan ya yi wanka da shi, gaba ɗaya jikinsa ya zama najasa kawai. Shi ke ne ya fito kuma wai shi mai tsafta ne, shi gayi ne, ina daina ta kun najasa kawai. Ai musulunci shi ya saita mutane, shi ya gyara su, shi sa addinin musulunci ya zama addini na tsafta.
Ya gyara maka kwakwalwanka da hankalinka. Wa'in ce ulaika kal an'ami bal hum adall, kaman dabbobi suke, sun fi dabbobi bata. Mu'mine su ne masu hankali. At-tuhuru shatrul iman, tsarki rabi ne na imani. Tsarki, tsarki ba. Da musulunci shi ya mai da mutane mutane. Da irin rayuwar dabbobi ake, to har yanzu wanda bai musulunta ba yana irin wannan rayuwar, baya ganewa ne. Kai idan Allah ya maka ni'ima ta musulunci sai ka gode wa Allah. To Allah yana son masu tsarki. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Da sannu Allah zai zo da wasu mutanen idan wasu sun kangare kuma suke son sa. Duk da wannan ayoyin suna tabbatar mana cewa Allah yakan so mutane, yana son bayinsa na gari. Wannan ayan farkon ta, ya ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin sha wallahu wasi'un alim. Bangiji ta'ala ce ya ku mutane, ya ku wanda kuka yi imani, to Allah ta'ala dai zo da wasu mutane daban ba su ba, wanda za su yi addinin, wanda suke son Allah kuma Allah yake son su, suke jihadi don ɗaukaka addinin Allah, ba sa tsoron zargin mai zargi. Allah ta'ala ce wannan falala ce ta Ubangiji ta'ala wanda yake ba wanda yake so. Allah mai yalwan falala ne, masani ne. Duk yanda mutane suka lalace, wasu suka juya wa addinin baya, baya karewa. Haka manzo sun ce la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'ala al-haqq la yadhurruhum man khazalahum. Duk yanda aka lalace sai an samu wasu mutane kuma suna riƙe gaba da yi. Kar ka damu wai mutane ba sa yi, kai ma ka biri bibi, zaka sha wahala tare da su. Ka riƙe imaninka, ka zama cikin yan kaɗan ɗin masu imani. In ko ba haka ba to zaka sha wahala. To shi Allah yana son wanda yake riƙon addininsa. In kana son Allah ya soka, ka zama mai riƙo da addini. Waccar ayan kuma da tsarkinsa, sannan ka zama mai tuba. To nan kuwa ka zama mai riƙo da addini, shine kiman ka fa, shine darajanka. La tatruku taqwa ittikan ala nasab laqad rafa'a al-islamu Salman Faris kama wada'a ash-shirku an-nasiba Aba Lahab. So da ka kiman ka shine addinin ka, musuluncin ka. Kar ka bar addinin ka ka dogara da danginka ko wani abu na duniya kana alfahari da shi, ba abun alfahari ba ne. Musulunci ya ɗaukaka Salmanul Farisi, ya kaskantar da shi. Saboda haka musulunci shi yake ɗaukaka al'umma, da shi ake alfahari. Wa mimma zadani fakhran wa mimma dagu thurayya dukhuli ta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Ana ya ce alqadi ya ce ana ga wanda ya kara min daraja da ɗaukaka da alfahari kasancewa na musulmi kuma ina cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abun da yafi wannan alfahari. In ka waye gare ka je ka musulmi cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kawai ya ishe ka farin ciki. Me kake nema? In duniya ne zaka mutu ka bata, kan ka zo wani ya zo, kana nan din kun zo da wani ya tafi ya barka, ko ka riga shi zuwa ma, kai ma zaka tafi. To kai riko da addinin ka. In ko ka ki ka riƙe addinin naka, to Allah zai zo da wasu mutane daban. Wanda in ka ki riko da gaskiya, Allah zai kawo masu riko da gaskiya. Idan ka zama dan bid'a ka ki riko da sunna, Allah sai ya kawo kuma masu riko da sunna din, wanda za su riƙe ta gagam su dinga tallata ta. Yace wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala, inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah ta'ala ya ce inna Allah, tabbas Ubangiji, yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi, yana son waɗanda suke yaƙi don ɗaukaka addininsa. Su kai ka ce gini ne wanda yake ɗamfare da juna, za su kafu kamar katanga in ka gansu a wajen jihadi. Allah yana son su yin sahu a wurin jihadi. Allah yana son wannan, kamar yadda yake son sahu a sallah, musamman sahun farko. Bara ku yi sahu irin da mala'iku suke ba, in ji manzo sama. Ya suke sahu? Ya timmuna saffal awwala fal awwala, su cika na farko, sannan na biyu, sannan na uku. Allah yana son wannan. To haka nan sun je jihadi suke yin sahu, domin sahu din yana ƙarfafa juna kamar yadda gini yake ƙarfafa juna. In ka rusa nan to nan ma zai rushe, amma in suna ba'dahu ba'da, mu'mini fashashi haka suke haɗe junansu, su riƙe, su yi sahu, su ƙarfafa juna, ba wanda zai zo ya me ya zo ya ci galba a kansu, don kansu a haɗe ne. Amma in suka riba kansu kuma to shikenan, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Saboda ƙarfin ku sai ya tafi saboda jaye. Wannan ayan ita ma tana tabbatar mana da siffan su, cewa Allah ta'ala yana son mu'mininsa, wato bayi yana son mu'mine bayin Allah na gari. Kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, In kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske ne kun kasance kuna son Allah kamar yadda kuke faɗa sallallahu alaihi wasallam, shine alaman kuna son Allah. Idan kun yi hakan kuma yuhibbukumullah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunub, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne. Anan Ubangiji subhanahu wataala yana kalubalantan waɗanda suke cewa su masoya Allah ne, amma kuma aikin su bai nuna ba. Shi yasa ayan malamai magabata suke ce mata ayatul mihna, ayan jarrabawa, don ƙalubale ne. Kai ka ce kai na Allah ne, ba ka son Allah, faɗa kake da baki kawai. Ibn Kathir ya ce la kulli man idda'a mahabbatallahi wa laysa ala tariqati al-muhammadiyya. Yace wannan ayan tana hukunci wa dukkan wanda ya ce yana son Allah kuma baya kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa innahu kadhibun fi da'awahu, ƙarya yake a wajen da'awansa, ƙarya yake. Wadda ayi lam taqum alaiha bayyinatu abna'uha. To wannan kuma ya samo tun daga Yahudawa, Nasara, har aka zo cikin musulmi, saboda duk to daga wajen Yahudu ko Nasara suka ɗauko ta. Na sha faɗa wannan magana. Kaga cewa mu masoya Allah ne, Yahudawa ne suka faɗi wannan, suka fara faɗan wannan. Kamar yadda Ubangiji ta ya ce wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Yahudu nasara suka ce su ƴaƴan Allah ne kuma masoya Allah, su ƴaƴan Allah ne, Allah kuma yana son su. Sai Ubangiji ta'ala ya ce to in haka ne ka gaya musu me yasa Allah yake azabtar da su da zunubansu, me yasa ya halakar da su ma tun a nan duniya, halakar da kakanninsu, ba irin addinin su suke ba, ashabu sabt wanda suke kamun kifi, aka mai da su birrai da aladu. To in ku ƴaƴan Allah ne, me yasa Allah ya kama ku da laifi? Me yasa ma kuke laifin? Allah bai da ɗa. Amma cewa kai masoyin Allah ne, to ba sai ka faɗa ba, a gani kana bin Allah, kana bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ba haka ba, wannan da'awa ce irin ta Yahudu da Nasara. Mu ne na Allah, mu ne waliyan Allah, mu ne masoya manzon Allah. Ah, to ai ba da baki ba ne. Man ittaka. Kar ku tsarkake kawunan ku, Allah shine ya san waye mai tsoron sa. Mu ne yan aljanna, mu ne za mu shiga, za mu ba ku aljanna. Dukkan wannan ƙarya ce, kuma sunnar Yahudu ne, ba sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bidiyoyi ne wanda Yahudawa suka kirkiro shi. Shi yasa Ubangiji ta ce wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Yahudu suka ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi. Nasara suka ce ba mai shiga aljanna sai ba Nasara, su ne kaɗai yan aljanna. Allah ta'ala ce tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Yace wannan shine burin su, ya zama su kaɗai suka shiga aljanna, musulmi ba za su shiga ba. Sai Allah ta'ala ce ka ga musu ku kawo dalilan ku inda gaske kuke yi. Kaga wannan ma ƙalubale ce, ku kawo dalilan ku, ba su da dalili. To duk wani mai da'awa ta ƙarya, inda za ka yi rikici da shi in ka ce kawo dalili, kana son Allah, to kana bin manzon Allah ne? Don Ubangiji ta ce in dai kana son Allah ka bi manzon Allah sama. In Allah da sai aka babu sunna a harkarsa, ina dumu dumu cikin bidiyoyi. Kai masoyin Allah ne? Kai kana kan gaskiya, ku ne yan aljanna, to me hujjanka? Babu. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku ne na Allah, wani ba na Allah ba, me dalilinka? To da zaran ka ce kawo hujja, abin da kake a kansa bid'a ne, barna ne, kawo dalili ba zai iya kawo maka ba. Saboda dama abu ne da hankali kawai aka gina shi, tatsuniya ce kawai. To kenan dukkan wanda baya kan sunnar manzo Allah sallama, ko ya ce yana son Allah ƙarya yake, ko ya ce yana son manzo sama ƙarya yake. Law kana hubbuka sadiqan la atatahu innal muhibba liman yuhibbu mudiu. Idan son ka na gaskiya ne, zaka so Allah, ai zaka bi Allah. In son ka da kake wa manzo sama gaskiya ne, zaka bi shi, zaka bi sunnarsa. Don babu wata hanya da za ta kai ka zuwa ga Allah sai hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da Junaidu Sali ya ce kullu turuqu ila Allah masdudatun illa tariqata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dukkan hanyoyi da za su kai ka zuwa ga Allah a toshe suke, sai dai hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wata ɗariƙan da za ta kai ka zuwa ga Allah sai ɗariƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kaɗai ce, ita kaɗai ce kawai. Saboda haka in ka shiga ka shiga shiga za ka takure maka, ba za ta je can ba. Don kana so rahmar Allah ta'ala da soyayyan Allah, to ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma tukuncin wanda yake bin manzon Allah sallallahu alaihi kuma Allah ta'ala ya ce yuhibbukumullah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku. In ka bi manzon Allah sallallahu sai Allah ya so ka, ya gafarta maka zunubanka. Wannan babban al'amari ne. Zunubanka su za su halakar da kai dama in ka je lahira. To son manzon sama, abin nan bin manzon Allah sallallahu alaihi zai yafe maka wannan zunuban. Shine kuma alaman kana son sa ne. Allah sai yafe maka.
Sannan kuma zai soka, wannan kuma shine kololuwan daraja kenan, Ubangiji ta'ala ya soka. Ba wanda baya son Allah ya so shi. Kai kana son Allah ka sani a zuciyanka, amma Allah na son ka ba son ka baka sani ban gaibu ne, amma fa ga alamu. Shi yasa lokacin da aka je Khaibar, manzo ma ya sauka a bayan garin Khaibar, sai washe gari za a shiga Khaibar ayyaki. Yace la'udiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu yaftahu Allah alayhi. Yace gobe zan ba da tuta wa mutumin da yake son Allah, yake son manzala sa sama, kuma Allah yake son sa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son sa, kuma Allah zai buɗe garin Khaibar tutan da hannunsa. Aka kwana tunani kowa yana son a bashi tutan, saboda me? Saboda an ce alama ne Allah yana son ka. Inda cewa aka yi mai son Allah da mai son manzo Allah, ya ka sani a zuciyarka ko da ba a baka ba, amma Allah na son ka, manzo na son ka, wannan kololuwan daraja ke. Kowa sai dai burin a bashi ita, da mai son shugabancin da wanda baya so. Sai na Umar ya ce wallahi ma tamannaitu al-imarata illa yawma idhin, ban taɓa burin shugabanci ba sai wancan rana. Kowa yana leƙawa a bashi. Manzo ya ce ina Aliyu yake? Ce Aliyu aka ce idon sa na ciwo, ya ce a zo da shi, aka zo da shi ya masa tofi, sai bashi tuta. Idon ya warke kaman bai taɓa ciwo ba. Aka bashi tutan, ya ce zan kira su su zama irin mu. Sai ya ce ka je ka kira su zuwa ga musulunci, in sun amsa maka shikenan ba yaƙi, in ba su amsa ba kuma ka nemi taimakon Allah ta'ala ka yaƙe su. Kuma ya ce la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Allah ya shirye da mutum ɗaya da sababin ka yafi a baka jajayen raƙuma, yafi a baka garken jiragen sama. Don a lokacin ba dukiyar da tafi jajayen raƙuma tsada. Yanzu ma ni ban taɓa ganin jan raƙumi ba ma. Ƙila yanzu wannan dukiyar ma babu ita. To saboda haka da'awa zuwa ga addinin Allah da jihadi shine zai sa Ubangiji ta'ala ya soka. So wannan hadisi yana nuna darajar Sayyidina Ali, amma ba nuna Sayyidina Ali ya fi Abubakar da Umar. Don an tambayi manzo sama wa ka fi so, ya ce Abubakar. Aisha a cikin mazaje ya ce Abubakar. So amma dai yana nuna Sayyidina Ali yana da daraja, Abubakar da Umar da Usman kawai su ne suka fi shi a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala ya kara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.